Gwamnan Gombe ya jagoranci tawaga zuwa taron zuba jari da kasuwanci a Afirka na 2026. Gwamnan Jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya CON ya jagoranci wata babbar tawaga daga jihar domin halartar taron Financing Investment and Trade in Africa na 2026. Wani muhimmin taro da ke mayar da hankali kan bunƙasa zuba jari da kasuwanci a nahiyar Afirka. An shirya taron ne ta hannun Tunisian African Business Council kuma ana gudanar da shi a Radisson Blu Hotel and Conference Center Tunis da ke birnin Tunis a ƙasar Tunisia. Tawagar da gwamnan ya jagoranta ta ƙunshi manyan masu ruwa da tsaki daga jihar Gombe, ciki har da Mai Martaba Sarkin Gombe, Abubakar Shehu Abubakar na uku, da Mai Tangale da Sarkin Funakaye, tare da membobin Majalisar Dokoki, tsoffin kwamishinoni da kuma fitattun 'yan kasuwa irin su Alhaji Yunusa Yakubu da Alhaji Muhammad Alhajiyel. Rahotanni sun nuna cewa har yanzu ana ci gaba da gudanar da muhimman ɓangarorin taron, inda ake sa ran samun sabbin damammaki na haɗin gwiwa da zuba jari da za su amfani jihar Gombe da ma ƙasa baki ɗaya. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.